Wannan muhimmin taron ya haɗa da ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Larabawa da kuma ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Musulmi ta duniya, ciki har da Najeriya da Nijar, ga suna a kusan juna, 'yan tawaye bayan Allah. Allah ya ƙara muna haɗin kai. Babban abin da zai baka mamaki game da Nijar, tun lokacin da aka yi juyin mulki a ranar 26 ga watan Yuli shekara ta 2023, abubuwa da dama sun sauya. Ba ƙasar da ta sake gayyatar Nijar da sunan ta zo za a yi wani muhimmin taro da ita, ciki har da taron da ake gudanar da shi a Majalisar Ɗinkin Duniya lokaci zuwa lokaci kaso na 78, ba a gayyaci Nijar ba. Asali ma Nijar ta tura wakilinta, amma ba a bashi dama ya yi magana ba. Ƙungiyar ECOWAS ta gudanar da nata taro, ba a gayyaci Nijar ba. Manya-manyan tarurruka da dama an gudanar da su, amma ba a gayyaci Nijar ba. Mutane da dama sun tofa albarkacin bakinsu, wasu na ganin cewa Nijar an riga an mai da ita saniyar ware. Wasu na ganin cewa idan ba a maido da tsohon shugaban ƙasar ba, Mohamed Bazoum, to Nijar ba za ta sake shakar incin iska ba ko kuma iskan inci ba a matsayinta na ƙasar da babu demokradiyya a ciki. Muna nan kwatsam sai muka samu labarin cewa ƙasar Saudi Arabi ta tura wa Nijar goron gayyata. Tofa, kallo ya koma sama, shaho ya ɗau giwa. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda sojawa suka naɗa, shine ya wakilci Nijar a wannan muhimmin taron da aka gudanar a ƙasar Saudiya a babban birnin ƙasar na Riyadh. Wannan taron ya samu halartar manya-manyan shugabannin ƙasashe na Afirka da dama. Kar in cika ku da surutu da yawa. Jawabin Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda sojawa suka naɗa, ya tura wa 'yan uba dunkulallen saƙo. Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce halartar taron da ƙasar Nijar ta yi a birnin ƙasar Saudiya ya tabbatar wa duniya cewa ƙasar ba ta zamo saniyar ware ba. Mun san cewa wannan shine karo na farko da Nijar ta samu goron gayyata a manya-manyan tarurrukan da ake yi a duniya tun bayan juyin mulki. A ranar 26 ga watan Yuli, wanda ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka cewa da CEDEAO ko ECOWAS ta dakatar da ƙasar Nijar daga cikinsu sai bayan an maido da tsohon shugaban ƙasa cewa da Muhammad Bazoum. Ƙungiyar ECOWAS ta kakaba wa Nijar takunkumin da a duniya ba ƙasar da aka taɓa samun irin wannan takunkumin, ciki har da hana shigowa da magani da abinci da katsa wutar lantarki da sauran abubuwa da dama da kulle kuɗin ƙasa, wanda waɗannan takunkuman sun wuce ƙa'ida, sun zamo take hakkin ɗan adam. Fatanmu Allah ya ba su dama su sasanta kansu, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Mutane da dama sun tofa albarkacin bakinsu game da wannan halattar taron da ƙasar Nijar ta samu a ƙasar Saudiya. Menene ra'ayinku game da wannan samun goron gayyata da ƙasar Nijar ta yi? Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ahla tahiyya likum, naku Al'amin Ali, ɗan talaka ikon Allah wanda ba a tura ma yaro.